Al'amin, Al'amin. Me yake faruwa haka? Ka shiga cikin wani yanayi. Sai ka ce wanda aka mai mutuwa.
Yarima, duniya ta min zafi. Rayuwa ta yi min ƙunci. Ina cikin tsananin wuya. A wannan moment ɗin da nake faɗa maka. Yau labarin da nake baka, waɗanda na aminta da su, nake gaskata tsammani da zato mai kyau a kansu. ‘Yan uwana sun guje ni, su suka ci amanata. Mahaifinmu ya rasu ya bar tarin dukiya. Sun warwashe, sun wawashe. Yanzu ba komai. Ka dubi abin da rayuwa ta min, ka duba, ka dube ni.
Dukiya, dukiya. Kwantar da hankalinka. In dai ɗan adam ne ba zai taɓa kyautata maka ba. Su burinsu ma su samu hanyar da za su zalunce ka. Shi suka fi so. Amma bari in tuna ma wani abu. Tun da Allah ya barka da soyayyar manzon Allah, wallahi ya gama ma komai. Allah abin da ya tsaga za ka samu a rayuwarka, wallahi ba wanda zai toshe. Da sun yi haƙuri wannan halal ɗin naka da suka danne, da Allah zai ba su ta hanya mai kyau. Amma sun zalunce ka kuma Allah ya zama shaida, duniya shaida ne. Ka zauna ka kwantar da hankalinka, idan zalunci ne, zalunci mai shi take bi. In ka ɗaga hankalinka, kai dai duk lokacin da ka tuna wannan bakin cikin, ka tuno ma'aiki, wallahi za ka samu natsuwa. Domin dukkanin wani ɗan adam daɗin za a mutu. Su zalunce ka, duniya ne ba. Menene duniyan? Ka siya gida, ka siya mota, ka samu kuɗi, ka yi aure, ka samu ‘ya'ya, ya ƙare. Kiyama ko shekara dubu nawa za ka yi a kwanciyar barzahu kafin na a zo tsayuwar kiyama ma. Ba sa tunawa. Dukiyar kan nan ba, ina da yakinin ba zai musu shekara 50 suna ci ba. Ko da suna ci sai ya daina musu ɗanɗano. Me amfaninsa? Ni da kai duk ba mu da garantin saƙon ɗaya a duniya balle su. Ka yi haƙuri kawai. Abu ne da ya faru, ya riga ya faru ko. Ka bar su, Allah zai maka sakayya, in bai maka a nan ba zai maka a can. Ka gane ko?
To bari ka ji wani abu da baka sani ba. Lokacin da mahaifinmu yana raye, kar ka ga irin kyautata musun da yake yi. Ni da hannuna ya sha ban saƙonnin kayan abinci da kama da sabgan kayan sallan yaran. Kai, in na fara jera maka irin gudunmawar da ya ba su, za ka yi mamakin abin da suka mun yanzu.
To ai baka Shaiɗanin da ya sa su su maka haka, shi ne shaiɗanin da yake ziga mutane a yayin da suka ga wani ya zalunce su, sai su ɗauka duniya kowa haka yake. To kai kar ka zama haka, duk lokacin da Allah ya baka, kai ka taimaka in. Amma in ka bi ta mutane, farautar lahira aka turo ka, za ka daina ka bi na duniya.
Da farko zuciyata ta fara karanta min kawai duk yadda za a yi na samu na ɗau mataki da kaina. Saboda yanzu in ka ɗau abu ka ce za ka kai wani gu don a bi maka haƙƙinka ma, in ba ka da kuɗi ba za ka iya nasara a kai.
Daman manyan nan da kake gani ba kowa ne za ka je gabansu su dubi maraicinka ba. Kana zuwa farko abin da ke hannunka ake fara dubawa. Ba za a duba maka wani hakkin da ya kamata a ce an taimake ka a kai ba. Ni abin da nake gani, kawai dogaranka Allah ne, daman shi in ne sai manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ka ci gaba da riƙe su kana addu'o'i, insha Allahu Allah zai baka rabonka. Wancan an tara ne ma magada suka cinye, kai ma kuma Allah zai baka ka tara, wataran wasu ne za su ci. Insha Allahu rabbi, ka yi haƙuri, Allah yakan jarabci bawa ne daman dan ya ga ya zai iya cinye wannan jarabawan. Ka bari Allah zai bi maka hakkinka ta inda ya kamata. Wallahi kamun shi ya fi duk kamun wanda zai maka a duniyan nan. Yau ina masu dukiyan suke? Ba su nan. Kila wannan dakali da muke zaune a kai, kar ka sha mamaki, akwai garin kasusuwan wani da ya mutu a zamanin da ba mu sani ba. Yau babu su, babu tarihinsu, mu muna rayuwa. So idan ka cika biye wa waɗannan mutanen, za ka fara aikata saɓo, ko kuma za ka fara aikata rashin adalci wa kanka da kanka. Dan kai kanka Allah zai tambaye ka akan haƙƙin kanka. Kar ka biya waɗannan mutanen. Mutane suna tunzura ka ne, su tunzura ka domin ka daina gina hanyanka na lahira, ka gina hanyan wuta. To kar ka yadda da wannan. Da Allah kar ka biye wa shaiɗani. Su wa'annan mutanen shaiɗanun mutane kenan. In suka rasa ta inda za su hura ma kunne ka bar Allah, sai su biyo maka ta abin duniya.
Kaga shi abun duniyan nan tun muna lissafa shi da hannunmu, akwai lokacin da hannun ba zai iya rikewa ba balle ya irga. Duk abin da za mu hau mu tuka, daɗin duniyan nawa ne? Mota, gida, kuɗi, mata, 'ya'ya, sai kuma me ya rage? Sai kuma susa da gara su cinye naman ka ka zama kaza. Don haka kwantar da hankalinka. Allah ya bar mu da ma'aiki, su kuma ya bar su da dukiyansu je.
Tabbas.
Shikenan.
Na ji daɗin faɗakarwa da tunatarwa da kai. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah da zan kiyaye. Na ji daɗi da faɗakarwa da tunatarwa da kai. Kuma Allah da zan yi amfani da shi. Na gode.
Allah ya sa, Allah ya mana alkhairi.
Amin.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Mu wuce gida kawai, saboda tun ɗazu na dinga duba. Ka manta da mutanen nan, ka yi abin gaban ka.
Na gode. Da zuciyata ta hau wani tudun da ban san me zai sauka.
Duk wannan abin ma.